Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So yan uwa, barkanmu da kasancewa a wani sabon bidiyon namu ne. So insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna mana wani site ne guda wanda ake samun kuɗi da shi, dala irin ta Amurka ma ake samu da wannan site ɗin, ba ma da naira ba. So shi wannan site ɗin freelancing website ne, shi ma kamar site ne da za ka riƙa yin ƙananan ayyuka ana biyan ka. So idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ɗin namu, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kai like a wannan bidiyon, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon ayyukanmu. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. So da farko za ka shiga cikin browser ka, sai ka shiga searching. So sai ka rubuta Juma Workers. So Juma Workers shine sunan site ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi, sai mu shiga site na farko. So wannan shine interface na wannan site ɗin. Gashi nan suka ce "Juma Workers, the online marketplace for work. Hire from an on-demand scalable workforce or earn money by completing tasks." So gashi nan, nan sun rubuta how it works. In kana so ka bincika wato yadda yake aiki ne, amma insha Allah zan muku ɗan takaitaccen bayani a cikin wannan bidiyon kafin ku yi rijista da wannan site ɗin. So a taƙaice, shi wannan Juma Workers freelancing website ne. Za ka riƙa yin ƙananun ayyuka ne, su kuma suna biyan ka. So micro site ne, micro job site ne. Za ka riƙa yin ƙananun ayyuka ne ana biyan ka. Kamar akwai abin da ake cewa SEO, za ka shiga website ɗin mutum. Gashi nan dai ayyuka kala kala dai, duk za mu shiga cikin site ɗin domin nuna muku yadda abubuwan yake. So already ni ina da account a wannan site ɗin. Yanzu bari na login domin nuna muku yadda abin yake. So yanzu gashi ni zan yi login a account ɗina kamar yadda kuke gani. So gashi nan yana loading, zan yi login yanzu. So kamar yadda kuke gani, nan shine dashboard na wannan website ɗin kamar yadda kuke gani a nan. So bari na nuna muku ainihin wannan. Okay. So kamar yadda kuke gani nan gurin, za ku ga 13 cent pending amount. Nan na yi wani aiki ne wanda na masa aikin bai wato ainihin sake mun kuɗin ba, sai zamana kuɗin yana pending. So sai kuma shi wannan N, kun ga nan ga wani anan N 3 cent. Shi kuma wannan na yi an sake mun 3 cent ɗin, kwatankwacin naira 35 kenan ina tunanin kuɗin Najeriya, saboda dala ta tashi. Sai kuma wannan reserve ɗin nan, 56 cent ɗin nan, wannan already na riga da na yi ne sun biya ni. Da a nan yake, sai na yi reversing ɗinsa zuwa nan saboda ina so zan ɗaura wani aiki ni ma domin mutane su yi min wannan aikin. So insha Allahu, kamar yadda kuke gani, ga in kuna so ku cika profile naku a wannan site ɗin, wannan ɗigo guda ukun su za ku danna kamar yadda kuke gani a nan gurin. So nan zai nuna maka abubuwa da dama nan. So kamar yadda kuke gani, nan shine sunanka zai taso da email ɗinka. So idan kana so za ka ɗora aiki ne, shi ma za ka iya. So babban abin da nake abun nan da wannan site ɗin shine duk mutumin da ka gayyato ya fara samun kuɗi a wannan site ɗin, za su biya ka dala 2. Gashi nan kun gani, "Refer and get $2." So gashi nan dai da abubuwan suke. So yanzu bari mu yi wani ɗan aiki kaɗan, ko da guda ɗaya ne, domin ku ga yadda abin yake aiki. Gashi nan dai ayyuka kaca-kaca: SEO, promote content, search, engage. So wannan wani aiki ne wanda mai website ya ɗora. Zai baka link, sai kai pasting akan browser ka. Idan kai pasting link ɗin akan browser ka, zai ka shiga website ɗinsa, sai ka ɗan bibiyi waɗansu daga cikin posting ɗin da ya yi, sai ka yi ɗebo wasu links na posting ɗin da ya bibiya, A matsayin proof. So yanzu zan ɗauki wani guda ɗaya na yi domin a gabanku, domin ku ga yadda abin yake, ku ga yadda sauƙin abin yake. Gashi nan wannan join and complete survey offers na and watch videos, 8 cent, 3 cent, 3 cent. Gashi nan wannan kuma submit email, za ka ba da sunanka ne da email ɗinka, za a baka 10 cent. Gashi wannan sign up ne ma za ka yi a TimeBucks, shi kuma 12 cent. So gashi kuma wannan download application ne, 10 cent shi ma. Ga su nan dai, subscribe na YouTube channel shi ma 10 cent. Gashi nan dai ayyuka kace-kace dai a gurin. So yanzu zan yi wani guda ɗaya mai ɗan sauƙi saboda bana so bidiyon nan ya tsayi. Insha Allah zan yi shi a gaban ku, ku ga yadda abin yake. So gashi yanzu na shiga kan wannan task ɗin guda ɗaya. Wannan an ɗora ayyukan ana buƙatar guda 2,700 da guda tara ne. Yauwa, so an gama guda 2,682, ya ma ya kusan ƙarewa. So kamar yadda kuke gani a nan suka ce, "What is expected from workers?" Wato abin da ake so ka yi, wanda zai gabatar da wannan aikin ya yi shine go to, sai aka baka wannan link ɗin, za ka copy shi ne sai ka pasting akan browser. Idan ka pasting akan browser, zai nuna maka "Click the continue reading here link to visit site." Zai nuna maka link ɗin da za ka shiga. So idan ka shiga, ga instruction da aka baka, ya ce "Read any two article on the site and stay 1 minute. Important." Za ka karanta article guda biyu ne a wannan site ɗin. Aƙalla ka kasance ko da na minti 1 ne a cikin waɗannan article ɗin da ka shiga, kowanne post ɗin kenan ma'ana. So require proof that task was completed. Abin da suke buƙata a lokacin da ka gama wannan aikin shine URL link of any two article you read, last sentence of the second article you read. So yanzu za mu gabatar da wannan. Bari na copy na wannan link ɗin mu gani. So kamar yadda kuke gani, na yi copy, sai in buɗe new tab. So zan yi pasting ɗinsa mu gani. So kamar yadda kuke gani, continue reading. So gashi ya buɗe. So gashi nan kuna ganin sa dai kamar yadda yake nan. Yauwa, so a nan shine za mu zaɓi article guda biyu da za mu iya bibiya, wato wanda za mu copy link ɗinsu kuma mu je mu ajiye su a matsayin proof. So da farko yanzu za mu shiga, so ba za mu yi amfani da wancan ba, bari mu shiga wannan link ɗin. So yanzu sai mu copy link ɗin nan. Kun ga yanzu mun samu link na farko. So bari in shiga Notepad sai na ajiye link ɗin. So zan ajiye link ɗin a Notepad. So sai mu rubuta paste link. Mu bar shi kawai a nan ba. Paste link, I mean paste URL. So sai mu paste ɗinsa a nan. So sai mu sake dawowa cikin browser ɗin, sai mu yi baya. So already yanzu mun riga da mun gama da wannan website ɗin. Sai mu koma wani posting ɗin guda. Yanzu bari mu duba wannan. Shi ma sai mu shiga nan mu ɗauki link ɗinsa, copy. Sai mu dawo cikin Notepad. Second URL. So sai mu paste ɗinsa a nan. Sai mu dawo cikin browser namu. So yanzu mun ɗauki link guda biyu, sai mu duba instruction na ƙarshe da suka tambaya a wannan aikin. Last sentence. Ok, mun bar abu guda ɗaya ba, amma ba matsala, zan na san posting ɗin da muka bibiya. Yanzu anan za mu ɗauki last sentence na Wannan article ɗin da muka bibiya gashi a nan. So sai mu kwafe shi, mu paste ɗinsa a nan. Wannan shine na second proof na second website, na second URL kai. So yanzu sai mu koma posting ɗin da muka bari na baya, sai mu yi back ne kawai. So kamar yadda muke gani, yawwa, so last sentence da za mu ɗauka nan shine wannan. So gashi, sai mu copy. So sai mu zo mu paste ɗinsa shi ma a nan. Mu ɗan ba da space. So yanzu mun kammala bibiyar wannan site ɗin. So yanzu za mu ɗora wato ainihin proof, hujjar mun gama aikin kenan. So abin da aka tambaya na farko shine URL guda biyu first, sai mu ce musu a nan paste article URL. So sai mu zo cikin notepad namu, sai mu kwafe shi a nan. So idan mun kwafe shi, sai mu paste ɗinsa a nan. So kuna gani ba? Sai mu ce second article URL. So nan ya kamata mu ɗan bayar space a nan, mu bayar space. So sai mu ɗauko wancan URL na biyun nan. So sai mu paste ɗinsa a nan. So wannan shine proof 1 kamar yadda kuke gani, URL guda biyu na article ɗin da muka bibiya. So yanzu za mu ba da proof 2. So proof 2 ɗin shine last sentence. So yanzu sai mu rubuta last sentence of the first article URL. Okay. So sai mu kwafi wannan kamar yadda kuke gani, sai mu pasting ɗinsa a nan. So sai mu dawo ƙasa kuma domin ɗan ba da space kaɗan. So idan har kuna jin daɗin wannan bidiyon, ku yi like a wannan bidiyon, mun gode. So sai mu je mu ce musu last sentence of the second article URL. So sai mu ɗauko wannan na ƙarshen. Copy. So sai mu pasting ɗinsa a nan. To yanzu aikin mu ya kammala, yanzu za mu submit. So kamar yadda kuke gani, yanzu already mun riga da mun gama wannan aikin, muna submitting task. So kamar yadda kuka kalle shi a nan, task submitted successfully. Wato aikin ya kammala kenan. Za su yi review ɗin su, sai wato ainihin su sake mana kuɗin mu. So sai mu je find more jobs. So wannan a rana in kana da lokaci, Allah kaɗai ya sa abin da za ka iya samu a wannan site ɗin. So kamar bari nuna muku wannan. So a ɗazu a nan 13 cent, amma yanzu ya koma 16 cent saboda mun yi wani aiki guda ɗaya. So idan kana da lokaci, ni da yake ina da abubuwa da yawa da nake a gabana, bana samun lokacin da zan yi ayyuka sosai a irin waɗannan website ɗin, sai dai na fara na tsallaka ne wancan, na tsallaka ne wancan, saboda abubuwan da nake suna da yawa. Amma idan har kana da time, gaskiya za ka samu kuɗi da irin waɗannan website ɗin. So da dala ake biya wannan site, ba ma da Kuɗin mu na Najeriya naira ba. So wannan shine abin da nake so nuna muku a yau. Gashi nan ayyuka kaca-kaca da za ka yi don a biya ka. So wannan na muku shine na for just an introduction, wanda yake so dai gashi nan wani 20 cent. In kana da lokaci za ka yi ayyuka da dama wanda za ka samu kuɗi gaskiya a wannan website ɗin. So adadin ayyukanka adadin abin da za ka iya samu. So idan har wannan bidiyon ya kasance mai amfani a gare ka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin, kai like wannan bidiyon, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. So na gode, na gode da kallon wannan bidiyo mu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.